Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a 'yan uwa, yanzu yanzun nan muke samun sahihin labari cewa yanzu haka gwamnatin tarayya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ta ƙara kai Sheikh Sani Khalifa Zaria, ta ƙara kai shi ƙara kotu a nan Abuja, da shi da wasu mutane mutum 12 wanda aka ce wanda ake zargin su da juyin mulki. Idan ba a manta ba 'yan uwa, mun kawo muku yacca a jiya wata kotu ta wanke Sheikh Sani Khalifa Zaria, ta tabbatar da duniya cewa ba shi da wani laifi da gwamnatin tarayya za ta ci gaba da riƙe shi da sunan cewa ana zargin sa da hannu a juyin mulkin da aka so a kitsawa gwamnatin Bola Tinubu, inda kotu ta tabbatar da cewa ba shi da wani laifi lallai, kuma ta ba da umarni cewa gwamnati ta saki Sheikh Sani Khalifa Zaria ya koma gida cikin iyalansa da almajiransa da masoyansa gaba ɗaya. Amma duk da haka gwamnatin nan ba ta yi abin da kotu ta faɗa ba, ta ci gaba da tsare shehin malamin, wanda zuwa yanzu haka ta ƙara shigar da shi ƙara kotu kamar yacce muka faɗa, da shi da wasu mutane mutum 12, wanda ya kama su 13 kenan. Mun samu wannan sahihin labari wanda a yanzu haka ma idan wanda yake so ya ga sahihin labari ya je BBC Hausa, su ma sun ɗaura, zai gani, da sauran manya-manyan gidajen jaridu su ma yanzu haka sun ɗaura. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa dai kuma a kwantar da hankali, a ci gaba da addu'a kamar yacce aka yi ta addu'a kuma aka kwantar da hankali, aka ci gaba da bibiya a kotun nan da ta wanke shi. To haka insha Allah, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, shehi zai yi fari. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da bibiya, kuma duk abubuwan da ya kamata, in za a yi zanga-zanga ma, in ya dace ya kama a yi zanga-zanga, yana da kyau a fito a yi zanga-zanga, amma cikin lumana. Cikin lumana ba tare da tashin hankali ba. Duk wannan za a iya yi tunda doka ta ba da dama. To fatan mu Allah Ubangiji ya ba wa shehi nasara. Duk wanda bai da hannu a cikin wannan abin da ake nema a shafa mai kayan shinkaji a cikin dukkan mutanen da yanzu haka gwamnatin tarayya ta ƙara kai su ƙara kotu, Allah Ubangiji ya fitar da su dukkansu, Allah ya tsare su, ya kare su, Allah ya fitar da su. Allah Ubangiji ya fitar da shehi lafiya, amin.